Idan wannan ne zuwanku na farko, don Allah ku danna mana subscribe. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Bayan Na Mutu, kashi na 18, wanda marubuciya Aisha Shafi'i ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alheri a koda yaushe. Bayan wata guda, rayuwa ta ci gaba da gangarawa a kowane ɓangare na duniya, abubuwa na faruwa, wasu kuma na shuɗewa, mutuwa, haihuwa, arziki, talauci, mulki, nasara, shirye-shirye. Cikin waɗannan abubuwan babu ɗaya da lokaci ya tsai da su. A cikin haka ne kuma shirye-shirye da lokacin da su Daɗi suka tsayar na auren Fadila da Al'amin ke gabatowa, saboda haka sai ya zama kusan dukan hidima irin ta bikin Asiya ta dawo kan Anta Hadiza da kuma Mami, waɗanda suka tsaya a kan abin. Banda su ma Fadila ta lura kowa na ta 'yan shirye-shiryensa, babu irin su Zara da ke ta tanadin kaya set-set wanda za su shiga su fita su kuma gwangwaje kamar yadda suke faɗi. Sannan su Faruk da Usman su ma suna shirin haɗa cocktail su da abokanansu. A cewar su Asiya bata bar su sun yi komai da bikinta ba. Ga Hajiya Maryama da ta ce za ta karrama mai sunanta ta yi yininta guda a gida. Kowa dai nata na ta yan shirye-shiryensa banda ita, ita ɗin da take ginshiƙi kuma amaryar bikin. A kullum ta tashi ta kalla hasken safiya sai ta tambayi kanta wace irin rayuwa take yi ne. Ita ko a labari ba ta taɓa jin mutum mai cakuɗaɗɗiyar ƙaddara irin tata ba. Misali game da ciwonta, a da ba ta taɓa barin ƙwaƙwalwarta ta yarda cewa ciwonta na kasa ne ba, balle har ta nuna rauni da wasu za su tausaya mata. Amma yanzu hannu biyu ta sa ta karɓi cewa ƙwaƙwalwarta ba daidai take ba da ta sauran mutane. Ita ɗin ma mai lalura ce da abin da ya raba ta da mahaukaci kaɗan ne. Saboda in ba rashin hankalin da ta rasa abin tunaninsa ke janta a kansa yanzu, ita fa ta damu da Al'amin ɗin nan har ta bashi, ita fa ta damu da Al'amin ɗin nan har ta bashi hanyar da ya sake neman aurenta a karo na biyu. Amma yanzu duk sanda ta gama waya da shi sai komai ya tsaya mata cak, ta kasa farin ciki, ta kasa sakewa, kuma ta kasa kalbar al'amarin hannu biyu. Duk da irin kulawar da yake nuna mata, Mami ta ce wai hakan ba wani abu bane, wai duk macen da za a yi bikinta haka take ji, wai shi auren wani abu ne mai girma da ke canja rayuwar ɗiya mace. Amma wallahi ita abin da take ji a ranta gani take ya fi ƙarfin taraddadin aure, ji take kamar mutuwar ta ce ke shirin ƙarasowa, kamar a kowane motsawar lokaci za ta iya buɗe ido ta ga mala'ikan ɗaukar rai a gabanta, ko kuma ta ji nauyin ƙasar kabari a kanta. Bayan haka kuma ga wani azababban kulafucin son 'yan uwanta da ya fara damunta. Waɗannan dai 'yan uwan nata da ba ta iya tuna ko fuskar ɗaya a cikinsu, saboda da a ce ana samun ɗan adam ɗin da yake zuwa babu dangi a duniya, da tuni ta daɗe da saka kanta a cikin wannan layin. Amma sanin cewa dole tana da su ɗin ne yake sawa in ta waiga ta ga Mami na ta shirye-shiryen bikin, sai ta hango lokacin na Asiya da gaba ɗayansu mamin har da mahaifiyarta ake ta wannan hidimar. Amma ita yanzu inda za a ɗauki harkar mutuntaka da kuma kyautatawa, babu ɗaya a cikinsu da zai mata wannan wahalar. To da danginta take fa tare da iyayenta waɗanda suka haife ta, ta san ko babu kyautatawar ita haƙƙi ce a kansu, dole ne su sauke. Suna ma tunawa da ita yanzu ko suna da rai ma dai tukunna, tunda kafin zamanta ya koma wajen Hajiyar Daɗi a wannan lokacin an yi cikiya kamar wanda ya yarda kwabansa na ƙarshe a duniya, amma babu wanda ya zo ya ce shi ɗan uwanta ne. Hakan ne yasa a baya ta cire tunaninsa a ranta. Ta Ta rungumi rayuwar su Daddy kawai, amma me yasa komai ke shirin dawowa sabo a yanzu da irin wannan abin da take ji? Me ya raba kwakwalwarta da matakin haukama? Kara ta sosai mana a wuyan na gani in ta zauna, kin san ba mai sakkowa ba ce. Mami ta faɗa tana kallon Fadilan da ke zaune a kan stool na gaban madubi, tana riƙe da ɗaya daga cikin sarƙoƙin da suka baje a kan gadon ɗakin. Wata 'yar ƙaramar riga ce a jikinta da ke nuna bata daɗe daga tashi daga bacci ba, amma su mamiyar sun je siyayya sun dawo. Wai tsoron sarƙar kike ji ne? Fatima da ke ta fito da wasu da kwalayensu ta faɗa tana kallon fuskar ta a cikin madubi. Na ji kamar tana da nauyi ne, muryarta ta amsa a hankali. To miƙo ta nan tunda kika ce nauyi Dila, na san ba sakawa zaki ba. Ta juyo a hankali ta miƙa mata, idan ta na kallon sauran kwalayen sarƙoƙin. A satin da ya wuce ne Alamin ya aiko wa Mami da zunzurutun kuɗin da bata san wani adadi ne na miliyoyi suka tsaya a kuɗin Najeriya ba, da cewar ai mata siyayyar kaya, wato lefe kenan, da kuma wani sha'ani na biki. Bata san me yasa ba, amma haka kawai jikinta yake bata cewa bikin nan ba daidai yake da kowanne ba. Akwai wani abu tsakanin Alamin da Mami da suke ɓoye mata, sai dai bata da hujja ko shaidar menene shi. A cikin atamfofin nan akwai wata mai lemon green da milk ko? Mami ta tambaya tana kallon Fatima. Anya kuwa kamar lemon green da brown ne, sai wata mai lemon green kawai. A'a, gaskiya ni na ga mai irin wannan kalar Yaya Hadiza ce fa ta ɗauko ta, tana ma ina? To bari in duba, cewar Fatima ta miƙe ta tafi can ɗakin Mami inda kayan suke. A lokacin da kuma Fadila ta ga dama ce gare ta da za ta faɗa mamin abin da ke cin ranta. Mami ta kira sunanta da dukkan dauriyar da take da ita a lokacin. Alamin har yanzu bai faɗi inda zan zauna ba. Kun yi maganar da shi ne? Za ta iya rantsewa wani abu ya gifta cikin idon Mami kafin ta girgiza kanta ta ce ba mi ba Dila. Amma me yasa za ki damu kanki tunda dai in an ɗaura auren ba zai barki a nan ba? Mami, karatuna nake tunani, so nake in san matsayarsa tun yanzu kafin a koma hutun. Fadila, karatu ba matsala ba ne, duk inda ya ɗauke ki ya kai ki a duniya za ki ci gaba da yin sa. Na sha gaya miki Alamin ba shi da matsala ko kaɗan. Wallahi duk abin da kike so shi zai yi. To Mami, Anti Maryama fa? Ni fa har yanzu ban ji kuna zancen ta ba. Ban ji ana cewa su ma suna nasu shirin ba. Sannan shi ma banda lokacin da ya ce min ta amince da zancen auren baya taɓa son ɗauko masa zancen ta. Dan Allah Mami, inda wani abin ki faɗa min. Ka san abin da mutane yake ji, mutum yake ji a lokacin da yake son nusar da ƙaramin yaron da mahaifiyarsa ta mutu cewa ba za ta taɓa dawowa ba? Sakaka Mami ta ji sanda Fadila ta faɗa hakan. To ta yaya za ta gaya mata cewa Anti Maryama ba ta san da zancen auren nan ba kwata-kwata? Ta yaya za ta gaya mata cewa Alamin ya roƙe ta ne kamar hauka kanta taya shi ɓoye wannan sirrin don ya sami Fadila a rayuwarsa? Ta yaya za ta gaya mata cewa suna hasashen Anti Maryama za ta sadu da ne in ta ga komai ya je ƙarshe? Mami, Umma ce yake kiranki. Rama ta kase komai sanda ta shigo cikin ɗakin riƙe da wayar Mami da mahaifiyarta Anta Hadiza ke kira. Bata jira komai ba ta kuwa ƙara mata a kunne. Ya wayar na can falo ne wallahi, ki haƙuri, cewar Mami cikin wayar. Mrs. Skeleton, ya aka yi ne? Rama ta faɗa sanda ta juyo ta kalle ta. Wani murmushi ya subuce a kumatun Fadila ta ce, ni ce ƙwarangwal ɗin? To ba gashi nan ba, ta amsa tana zama a gefen gadon. Duk kin bi kin fita hayyacinki tun yanzu, kowaye a takalmina zai fita. Kowaye ma a takalmina zai fita hayyacin Rama. Ta amsa hakan a cikin kanta ba tare da ta furta ba. Kin ga Dila, cewar Rahama tana kama hannunta. Ki kwantar da hankalinki. Asiya ta ce min ba wani abu ba wallahi, mijin ma wata rana in kika tashi zaki ji haushinsa kike ji. Sannan ko ni da zan auri muskilin Yaya Saifuddin ban ɗaga hankalina kamar ke da kullum Alamin ɗin nan ke tare da ke yana nuna miki kulawa ba.
A daidai sanda Raman ta faɗa ka wayarta ta zaɓi lokaci ta shiga ringing da alamar shigowar kira, idan ta ya kai sunan Alamin ne. Ta juya ta kalli Rama da ke kallon ta, sannan Mami da ke magana tana ta haɗa sarƙoƙin nan da Fatima ta shigo a lokacin tana nuna Mami a tamfar da ta ɗauko, sai ta dawo da idon ta kan wayar. A wannan lokacin ta yarda cewa ba zancen karatunta ba, ba zancen wajen zama ba, ko zancen Anti Maryama mahaifiyarsa bai isa ya canja ƙaddararta da Al'amin ba, sai dai wani abun kuma daban, wani abu da zai shallake tunaninta. Ranar 1 ga farkon wata, harabar gidan Mami ne ɗauke da mutane tsilla-tsilla yayin da wajen yake yaɓe da wani tsantsareren decoration mai ɗaukar hankali. Mazaunin kujeru kadai da zagayen teburin abin kallo ne, don tun kafin wajen ya fara cika da mutane akwai robobin lemo na ruwa da kuma kayan marmari fal wanda suka fi ƙarfin duk mutanen da za su zauna a kowane tebur. Idan ka kalli mazaunin amarya kuwa ba za ka taɓa son ɗauke idonka da wuri ba, don adon al'adar gargajiya da ke jiki abin ban sha'awa. Zai kai ka ga shagala wajen kallonsa, ga tsofaffi ma hakan ya tuna musu da wani da lokacin ƙuruciyarsu a doron duniya. Daga saman rumfar kuma wani rubutu ne mai ƙyalli da ke haskaka harafan "Barka da zuwa kamu da walimar Fadila Ahmad Malik." A harabar wajen ba mutane sosai sai tsilla-tsilla, amma a cikin gidan damƙan yake da tarin jama'ar da ke fafutukar shiryawa, wasu kuma na ƙarasa fakejin ɗin kayan souvenirs ɗin da za a raba. Ga 'yan aiki burjik har da na gidan Hajiya Amarya da Anta Hadiza ta tattaro, sai faman aikin wanke-wanke suke da kuma ɗora abinci bayan wanda aka yi oda da za a raba a wajen. Mami kan ba ma ka ganin inda take, da minti ɗaya ne ka ganta, minti ɗaya kuma duk gidan sai a neme ta a rasa. Usman na ta bin Fatima yana ƙoƙon wai sun gayyato abokansu ta taimaka da abincin ya zo a kai musu boys quarters ɗin Faruk. Su Zara kuma ɗakin su guda suka cika da ƙawayensu da suka fara zuwa. In banda kwalliya, hira da kuma waya da samarin da aka haɗa ajinta da su, ba abin da ake yi a ɗakin. Fadila ba ta da dangi, amma wallahi a ranar nan ba mai gane hakan, don kowa daga ɓangarensa ya yi gayya daidai gwargwado da mutanensa. Sai dai duk wannan bidirin da ake yi a cikin gida, ita amarya na can banɗakin da ke cikin ɗakin Daddy inda shi kaɗai ne ba mutane, ta ƙulla kanta ta rufe bazin na ta rufe na zama, sannan ta hau ta dunƙule jikinta akan idonta a tsaye suke kyam kan wayarta tana kallon zunzurutun adadin kuɗin da suka shigo akawun ɗinta na banki daga akawun ɗin Mami. "Fadila, kuɗin kayan ɗaki ne wannan, in kin je duk abin da ya miki ki siya ki yi amfani da shi, tunda kin ga ba za a ɗibi kaya har can ba." Can yana nufin ƙasar Amerika inda ta baro dai take murnar ta dawo tushenta, inda rayuwarta za ta gyaru ta inganta, watakila ma har ta samu waraka daga ciwonta. Ashe wannan burin zance ne, zancen iska ne kawai, tarihi ne zai sake maimaita kansa kamar yadda ya faru ga Mami da aure ya ɗauke ta can ya same ta daga cikin 'yan uwa zuwa wata nahiyar ta duniya a baya. Gani take Mami ta yi matuƙar ƙoƙari da ta iya zaman can ɗin, sai yanzu ta gane ashe ba ƙoƙari ta yi ba, abu ne da ba yadda za ka yi da shi, ba za ka iya sa ƙafa ka ture ba ko ka sa hannu ka tsige shi, manne ke cikin ƙaddararka da ba mai iya canja hakan sai Ubangiji. Allah ya sani ta riga ta gama fahimta a yanzu aure ne kwata-kwata ba ta so, shi yasa take jin kamar za ta mutu, amma kuma tana son Al'amin irin son da take ganin tsakanin kirkinsa da kuma tsananin kyawunsa. Bayan haka ba ta jin komai a ranta game da shi, amma ta yarda cewa iya waɗannan abubuwan kaɗai za su saka ta ji daɗin zama da shi. Sai dai inda ta baro za ta koma fa, wajen da a yanzu ba ta da kowa sai nasa dangin wanda yake ƙunshe da mahaifiyarsa da har yanzu ba ta san matsayinta a wajenta ba. Ya dai ce mata yau za su taho, amma ba ta san suwa da suwa za su zo. Ta sa bayan hannunta ta share ƙwalla mai ɗumin da ta tara idonta.
Ita haka Ubangiji ya kaddaro mata rayuwarta, daga nan sai can, daga wuya sai daɗi, daga daɗin kuma a koma wuyar. Fatan ta ɗaya yanzu shine ta samu farin ciki tare da Al'amin, farin cikin da zai ɗebe mata wasu abubuwan. Ƙofar banɗakin ta shiga bugawa da ƙarfi, sannan muryar Anta Hadiza Mamar Rahama ta biyo baya. Fadila, buɗe ƙofar mana, me kike yi? Ga mutane sun fara zuwa, baki shirya ba. Sai ta kashe wayar ta hankali sannan ta ɗora saman sin. Ba ta da yadda za ta ifa, ba ta da zaɓi, babu mai mata ba ta wani zaɓin. Komai tafiya yake kawai kamar yadda Ubangiji ya tsara, ita nata kallon ne kawai. A hankali ta buɗe ƙofar, ga mai kwalliya nan tun ɗazu muke neman. Sai maganar ta ta katse ganin hawaye shaɓe-shaɓe a fuskarta. Hawayen matan mami, kuka me yake tun safe har yanzu? Girma ne fa ya hau kanki, me abin masa kuka? Sai ta jawo ta ta rungume ta a faffaɗan jikinta kamar dama hakan Fadila ke jira. Sai ta dunkule kanta cikin kafaɗinta ta shiga rera shi a hankali irin mai zurfin nan da ke tasowa daga ƙasan zuciya. Haka kowa ke ji Fadila, ba ke kaɗai ba, kowace mace irin wannan zafin rabuwar sai ya hau kanta. Amma kuma yana wucewa ne a ɗan ƙanƙanin lokaci, da kanki wata rana in kin zo ma za ki tashi ki tafi gidanki. Maganganu masu taushi da kwantar da hankali Anta Hadiza ta ta raɗa mata a kunne har da ƙyar ta samu ta shawo kanta ta tsaida kukan nata da ƙyar, sauran ya koma ƙasan zuciyarta ya shiga jiran wani lokacin, sannan ta saka ta ta koma banɗakin ta wanke fuskarta kafin ta zauna banɗakin ta wanke fuskarta kafin ta zauna gaban mai kwalliyar da ke jiranta da katon akwatinta. Bayan da ta iya haka ta ɗan yi mata murmushi sannan ta fuskance ta. Sai daga baya kuma ta yi tunanin me amfanin ma murmushin bayan ta ganta ta gama kuka yanzu. Bari in je in turo miki Fatima da kayan da za ki saka. Anta Hadiza ta faɗa sannan ta buɗe ƙofar ɗakin ta fita. Da ƙyar ta samu Fatiman a cikin taron jama'ar gidan da ta bata makullin wardrobe ɗin mami da cewar ta je ta ɗauko kayan Fadila ta kai mata. Daga nan ta nufi masaukin ƙawayenta da suka fara taruwa a lokacin. Ta tarar wata Nafisa daga cikin ƙawayen nata tana ta ba da labarin sabuwar 'yar aikin da ta yi da ba ta gajiya kamar inji. Ke nufi yanzu tiles ɗin barandar wajen gidana ma fa sai ki kalli fuskarki kamar madubi saboda tsabar yawan mopping. Wata Jamila ta ce, da hala daga ina take nima a samo min 'yar garinsu. Daga Ikara take wai, sunanta Sadiya kuma bazawara ce, wallahi ba yarinya ba. Ina ne Ikara? Anta Hadiza ta tambaya, tana zama a cikinsu, can wajen hanyar Zaria ne in ji ta. Daidai lokacin da Sadiyan ta karaso riƙe da ɗan matar, ta gaishe su ɗaya bayan ɗaya sannan ta karɓi jakar kayansa ta shiga canja masa rigar da ya bata. Da ba su ci gaba da hirarta ba sai suka canja wata, amma kasancewar ita Sadiyan ta ji su tun farko sai ta yi kwafa a hankali sannan ta maimaita abin da ta ƙudurta a ranta tun farkon zuwan ta gidan. Kaina nake gyarawa wajen baiwar Allah, zamanki a gidan nan ya kusa ƙarewa, shine abin da ta tuna. Fatima ta ƙaraso a daidai lokacin nan ɗauke da manyan ledoji na kayan Fadila. Ta miƙa wa Anta Hadiza makullin sannan ta ce, Anti, ba mai taya ni don Allah, wallahi kayan da nauyi. Jarab Nafisa ta kalli 'yar ta Sadiya ta ce, bar saka masa kayan nan ki miƙo min shi, taya ta ku ɗau kayan nan ku kai sai ki dawo. Sadiya ta miƙe ta miƙa mata yaran da jakar sannan ta kinkimi duka ledojin hannun Fatima ta bi bayanta da su zuwa ɗakin da ake shirya amarya Fadila. Ranar 1 ga farkon wata a Sokoro, Abuja, ta juya miyar da ke zabalbala kan gas ɗin gabanta a hankali yayin da gwalantin ɗanta Muhammad da ke zaune a kan island na kicin ɗin ya cika wajen. Ɗaure yake cikin kujerarsa ta yara, amma yana ta miƙa hannu yana ƙoƙarin taɓo plate ɗin yayarsa Afra da ke zaune a gefensa tana ta kanannaɗe indomie ɗinta cikin fork maimakon ci. Mommy, Muhammad zai zubar min, yarinyar ta faɗa cikin shagwaɓa tana ture layilan kitson kalabarta daga fuska. Sai dai mahaifiyar tasu bata ko juyo ba balle ta nuna alamun ta ji me ta ce.
Ci gaba da juya miyar ta kawai take a hankali, idanunta na tsaye kyam akan taswirar siffarta da ke nuna a jikin murfin gas ɗin. Wataƙila ruhinta ya yi nisa ya bar doron duniya ma a lokacin. Don tuni tunani take yi mai zurfi, irin tunanin da tsawon shekaru bata taɓa yin irin shi ba, bai taɓa zuwa kanta ba don kwakwalwar babu mahallin irinsa. Tun bayan lokacin da idanunta suka gano mata ƙanwarta Bintu a wajen bikin nan, bata sake tunawa da ita ba sai a yanzu. A yanzu da take jin ba ta iya tunanin ƙanwarta ta ba ma. Abubuwa ne da yawa ke ta taruwa suna kwancewa a cikin kanta, kamar a da an kulle su ne can wani waje guda, sai yanzu suka samu 'yancinsu na fitowa. A hankali ta ji hannu ya zuro ta gefen ƙugunta ya kashe wutar gas ɗin da ke shirin ƙone miyar, sannan ya zuro kansa cikin wuyanta ya raɗa mata cikin kunnenta. Tunanin me yake yi? Mairo ta rufe idanunta hankali, sannan ta kwance hannayensa da ya naɗe a jikinta, ta juyo ta kalle shi. Ta kalli fuskar da tun a kwanaki 2 ta canja mata zuwa wani iri, duk da cewa kamanninsu ba su canja ba, don shi ne dai mijinta. Wannan Sadiq ɗin da take so fiye da komai a rayuwarta, wanda har ta baro gida saboda shi, dan kyakkyawan bafulatanin nan da tun gani na farko ta yi masa a bakin rijiyar da suke ɗebo ruwa, ta ji zuciyarta ta faɗa duniyarsa. To me yasa yanzu take ganin sa wani iri? Me ya same ki? Ya tambaya hankalinsa kwance yana mai da wani dogon gashinta da ya fito cikin hular kanta. Ta san yana yin haka ne saboda miyar bayanta da ke buɗe, yana son gashi amma baya son sa a harkar abinci. Sai ta zame hannayenta daga cikin nasa da ya riƙe ta, sannan ta kalle shi sosai. Bifti, akwai maganar da nake son na faɗa maka wanda ni kaina ban tabbatar da ita ba. Wataƙila ba idanunta kaɗai ba, har a wajen wasu ma fuskarsa za ta nuna cewa hankalinsa a kwance yake. Amma daga shi sai Ubangijinsa suka san irin ruɗani da kuma tashin hankalin da yake ciki tun dawowarsa daga ƙauyen Talfa. Ya san cewa a baya ya shigo da Maryam cikin rayuwarsa ne saboda burinsa da yake son cimma, amma tun kafin ma ya kammala samun burin nasa kyautatawarta a gare shi ta sa ya kamu da santa. Bayan samun burin nasa kuma sai ya yarda cewa rayuwarsa ba za ta taɓa tafiya daidai ba in har babu ita. Ta riga ta zama kamar wani ɓangare na jikinsa da ba zai iya yankewa yar ba, saboda haka sai ya ajiye komai, shi ma ya fiye wannan hasashen da shi da ita suka ɗora iyayensa cewa ba ta da dangi. Sai iya wata mata kaɗai da ya kai ta wajenta bayan sun gudo daga garinsu, inda ya sa iyayensa suka nema masa aurenta a wajenta. Hankalinsa kwance yake da hakan tsawon shekaru, amma daga lokacin da ta zo haihuwar ɗansu na biyu ta sha wata iriyar wahala kamar za ta mutu. Daga wannan lokacin nadamar abin da ya yi mata ta fara kama shi, don kusan kwanan ta 2 cikin matsananciyar naƙuda kafin ta iya haihuwa, saboda likitoci sun ce gwara ta haihu da kanta. A sannan ne kuma da ya duba ya ga wata yayar mahaifiyarsa ce kaɗai tare da ita a asibitin, sai tausayinta ya kama shi. Ya ayyano da mutuwa za ta yi kenan haka ta tafi babu kowa nata a kusa, saboda ya sa an hana ta ta tuna duk wasu danginta a duniya. Nadamar abin da ya yi ne ta fara kama shi har zuwa ranar da suka tsaya wajen bikin nan ya ga alamun ƙwalla a idanunta. Tunaninsa ya bashi cewa watakila ta ga wani ne da ta sani a baya kuma ta kasa gaya mishi saboda ya riga ya sa an kulle kwakwalwarta daga son tuna 'yan uwanta. Amma yanzu ya shirya komai, ya shirya masa dukkan dauriya da kuma ƙarfin hali, zai amsa tambayoyinta ya kuma karɓi laifinsa hannu biyu. Abu ɗaya da har yanzu bai shirya masa ba shine rabuwarsa da ita. Dada na fara ranar da muka tsaya a wajen bikin nan bayan mun dawo daga fak. Momi Muhammad ya zubar. Muryar Afra ta katse ta sanda karar filet ɗin abincinta ya tarwatse a ƙasa. Shikenan Sadiq ya ayyana a ransa sanda ta janye idanunta daga nasa ta tafi wajen yaran. Daga yanzu komai zai fara girbar ƙaddarar abin da ya shuka. Yana kallonta ta kwashe abincin ta zuba a shara, sannan ta buɗe ƙasan firij inda ba sanyi sosai ta ɗauko madarar kwali ta zuba a fura a kofi, sannan ta zuba Muhammad a fidarsa mai straw ta bawa kowannensu, sannan ta sake dawowa ta ɗora idanunta a kan nashi. Bibti, ka tuna ranar?
Har na juya ka tambaye ni me nake kallo? Bata bari ya amsa ba ta ci gaba. Wata na gani kamar ƙanwata Bintu ta can Ikara, kuma tun daga lokacin sai na kasa manta da ita, kullum sai na tuna fuskarta don na tabbata da ita ɗin na gani. Turka shi, gaba ɗaya abin ya zo kenan. Wato ƙanwarta ma ta gani, ba wai wani na nesa ba, ƙanwarta da ya san ita kaɗai take da ita a duniya. To amma ta yaya kan ta kasance? Aikatau ne ya kawo ta Abuja ko me? Dan zai iya tuna yarinyar ƙarama ce sosai a wancan lokacin da yake zuwa Ikara don samun Maryam kawai. Ka tuna ta? Muryarta ta katse tunaninsa, sai ya kamo duka hannayenta biyu ya matso da ita gabansa sosai. Ta yaya zan manta ‘yar uwarki, sweetina? Na gane Bintu sosai. Ta shiga motsi da 'yan yatsun nata cikin hannunsa a hankali. Ban sai na zan same ta ba yanzu, amma da gaske ina son ganin ta, Daddy. Jikina yana bani cewa bayan duk waɗannan shekarun 'yan uwana za su manta da komai. Da gaske ne ya je Talfa? Ya je Talfa, da gaske ne ya tone kabarin nan, kuma da gaske ne ya ƙona layar mutum-mutumin da ta zama silar arzikinsa. In ba haka ba, tsawon shekarun nan tun yaushe Maryam ta taɓa zancen 'yan uwanta? Yaushe ma ta iya tuna su balle har ta yi tunanin komawarta wajensu? Sai dai godiyarsa ɗaya a lokacin shine bai ta yi tunanin ya aka yi ta manta su a baya ba, ya aka yi shi ma bai taɓa yi mata zancen su ba, sannan ya aka yi ma har ta iya guduwa daga gare su. Don waɗannan tambayoyin su za su canja akalar rayuwarsa. Kin shirya yanzu kina son komawa wajensu kenan? Ya yi tambayar ne da ma'ana biyu, farkon har da gaske ta shirya tunkarar ƙalubalen da daga ita har shi za su fuskanta, sannan na biyu don ya maida abin kamar ita ce a baya ba ta neme su ba. Ta daga kanta a hankali, na shirya Daddy, ina ganin lokaci yayi da zan neme su ko don safara. Ya gida kansa hankali shi ma sannan ya faɗi abin da ya shirya masa tun farkon bayaninta. Ki je ki shirya, yanzu mu fara da neman Bintinki Maryam. Idanunta suka zare a lokaci guda. Yanzu yau ko za mu bari sai gobe? Ya tambaye ta, sai ta saki hannunsa sannan ta shiga girgiza kai. Da gaske kake? Da gaske nake, ki je ki shirya. To amma ina za mu ganta ranar ma? Ya matso a lokaci ɗaya ya ɗora yatsansa a kan leɓɓanta. Kar ki ce komai, ki je ki shirya mu fara gwadawa. Mamaki ya kusa haɗiye ta inda take a tsaye, anya daidai komai yake faruwa kuwa? Ta yaya zai yarda da ita a lokaci ɗaya haka? Ta buɗe baki kamar za ta sake yin magana kuma sai ta fasa, ta ɗauki Muhammad da sauri ta hanyar ɗaki da niyyar shiryawa tun kafin ma ya canza shawara. Ya bi bayanta da kallo tare da godewa Allah da ta fasa maganar da ta yi niyya, dan ya san in har godiya za ta yi masa daga baya za ta zo ta yi da na sanin hakan fiye da tunaninta. Alhaji, ka ce ranar 6 ga wata ko? Habibu mai kula da harkar wajen biki ya faɗa yana fitowa daga wani ɗaki mai cike da takardu a cikin ofis ɗin shi. Kwarai ranar 6 ga wata ne. Sadiq ya amsa da kan kujerar tsallaken teburin da yake zaune. To ai ba a ma tafi da nisa ba, shi yasa na yi tunanin sai mun duba sannan ka dawo, amma wata 2 ai record ɗin yana kusa. Ya ƙara sai ya zauna kan kujerarsa sannan ya ɗora yatsansa ɗaya akan wani layi a cikin littafin. Gashi nan bikin wata Asiya aka yi daga yamma har zuwa magariba. Washe gari fa? Ya tambaya kai tsaye. Bikin wata Amina Salihu Ma'azzam. Kwarai ita ce 'yar shugabansu a ofis da aka gayyace shi suka zo bayan fitar da suka yi a ranar aka ce ba ranar ne bikin ba. Ranar bikin Asiyan an samu waɗanda suke zuwa neman bikin Amina. Habibu ya ɗan yi murmushi sannan ya ce, yallaɓai, ainihin harkata ta masu zuwa neman hayar wajen ne da kuma biyan kuɗi. Sannan sai dai a kira securities ɗin wajen da za su ne za su san wannan. A bar shi kawai, yanzu za ka iya bani adires ɗin waɗanda suka nema hayar wajen na bikin Amina? Habibu ya tambaya. Ya ce a'a, na ita Asiya ɗin. Eh to yallaɓai, ai ka san irin wannan abin ne da ɗan matsala. Ka zo ka ba da bayanin mutum kuma wani abin ya faru a ce.
Kaga, Sadiq ya tsaye da shi, babu wani abu da zai faru, bayani kawai nake nema daga wajen su, ba wani abu ba. Ko na yi maka kama da wanda zai aikata wani abu mara kyau ne? Fatan Sadiq a lokacin Habibu ya amsa da e, dan da gaske ne shi mai aikata abu mara kyau din ne, bambancin kawai a baɗini ba zahiri ba. Shikenan, to Allah ya kare, bari na samo takarda na rubuta maka adres ɗin matar da ta karɓi hayar wajen. Sanda Sadiq ya fita daga ofis ɗin ya ajiye masa rafa na takardun 'yan 200 sababbi. 50 adres ɗin waye wannan? Mairo ta tambaya sanda ya fita ya same ta tsaye a cikin motar da ya bar ta a cikinta. Da alama ta kasa zaman ciki ne saboda ɗokin dawowarsa. Mutanen da suka karɓi hayar wajen ne. Sai da ta ɗago ta kalle shi da wani sabon mamaki a fuskarta. Mai adres ɗin zai yi mana? Bai amsa ba Muhammad ya fara kuka daga cikin motar, saboda haka ta buɗe ta ɗauko shi. A take shi ma ya matso ya karɓe shi ya shiga jijjiga shi. Ina jin ƙwarewa ya yi, shi yasa ba na son tsotson hannunsa. Ta faɗa tana shafa bayansa sanda yake jijjiga shi. Daga can gefen su wata budurwa na zaune a cikin mota tana jiran yayanta ta hango su. A lokaci ɗaya ta ji zuciyarta ta murmushe da sha'awar su, ta ji dama ita ce Mairo da wannan kyakkyawan mijin da kuma kyakkyawan yaron, don tana iya hango Afra da ke dukan gilas na windon motar, alamun tana son fitowa. Gani take Mairo ta gama samun sa'ar duniya, wata san cewa ita take cikin sa'a ba da take cikin danginta da mahaifiyarta bata mutu da bakin cikinta ba. Da bata kasance matar mutum da ke rayuwa cikin haramun ba, da kuma ba ta haɗa zuri'a da wanda yake cutar da ita tsawon lokaci ba. Ɗan adam baya taɓa kallon wani ya ce ya yi sa'a, kowane mutum da irin tasa damuwar a duniya. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.